Turƙashi, an buƙaci a dawo da kes ɗin Alhassan Ado Doguwa, ko kuma a ce hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta magantu dangane da ba da belin Alhassan Ado Doguwa, kuma ta ƙalubalanci yadda aka ba da belin nasa. In dai ba ku manta ba, tun a watanni 2 da suka wuce lokacin a gudanar da zaɓe aka samu hatsaniya tsakanin Honorable Alhassan Ado Doguwa da mutanen Doguwa Tudun Wada, wadda ake zargin cewa Alhassan Ado Doguwa na ɗaya daga cikin wanda suka tattara 'yan daba domin dai zuwa aka fasa ofishin jam'iyyar NNPP tare ma da banka masa wuta, har ma aka samu haɗarin asarar rayuka. Wannan dalilin yasa dai aka yi ƙara da kuma ƙorafi, tuni kuma aka kame Alhassan Ado Doguwa a wancan lokaci. Sai dai kuma bayan kamun nasa ne, wato kwanakai kaɗan, kwatsam sai aka ga kuma an ba da belin na Alhassan Ado Doguwa, inda kotun ta ce wannan hurumi ne wanda doka ta tanada na bayar da belin nasa, kuma an ba da belin nasa tare da waɗanda za su tsaya masa. Sai dai har yanzu shiru kake ji game da waccan shari'a da ma inda aka kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka. Idan kuma yanzu kuma fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Ana ci gaba da kai ruwa ranar kuma bayyana ra'ayyukan juna mabambanta dangane da shari'a Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya, wanda kuma aka gudanar da zaɓensa da ya tafi inconclusive. Kuma kwatsam Alhassan Ado Doguwa dai shine ya ɗare kan waccan kujera tasa. Bayan ɗarewar kujerar ne ake ganin waccan shari'a da ake masa ba lalle ne ma a iya hukunta shi ba. Sai dai kuma a yau yau ɗin nan hukumar 'yan sanda a jihar Kano ta magantu dangane da wancan lamari da take cewa ta ji shiru game da wancan shari'a, ko kuma hukumar 'yan sandan ma na ƙorafi ne dangane da yadda aka bayar da Alhassan Ado Doguwa beli. Sai dai har yanzu ba a sake jin ɗuriya ba game da wancan beli da aka bayar. Ba a dawo shari'ar ba kuma har yanzu babu wani takamaiman magana. Duk da dai kotun da ta bayar da belin har yanzu bata faɗi ranar da za a dawo waccan shari'a ba. Mutane da dama dai na fargabar cewa ba lallai a iya hukunta Alhassan Ado Doguwa ba saboda rigar kariya da yake da ita. Sai dai kuma 'yan sanda na ganin cewa tuni za su iya iya ƙoƙarin su na ganin an tabbatar wato da mai gaskiya an ba shi gaskiyarsa. Zargin dai da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa akwai magana ƙona ofishin jam'iyya da kuma tayar da husuma da amfani da 'yan daba. Sannan kuma da yunƙurin wato halaka wasu mutane da ransu ta hanyar ƙona su da wuta. Wannan shine abubuwan da ake zargin Alhassan Ado Doguwar da kuma yin amfani da bindiga. Inda kuma dukkan waɗannan tuhume-tuhume dai da ake yi wa Alhassan Ado Doguwar gaba ɗayansu ya musanta waɗannan tuhume-tuhume, inda ya ce shi Allan Baran bai ma taɓa riƙe bindiga ba. Duk da yake dai akwai wanda aka gani da raunuka wanda suke kwance a gadon asibiti, kuma sun tabbatar da cewa Honorable Alhassan Ado Doguwar ne musu wannan aika-aika, inda kuma wasu ke ganin yarfe ne irin kawai na siyasa. Ko ma dai menene, za mu jira mu ga abin da ita kotun za ta yi da kuma ƙoƙarin da hukumar 'yan sanda za ta yi a nan jihar Kano domin bibiyar wancan kes da kuma ganin an hukunta dukan mai laifi da kuma gaskiya an tabbatar da an baiwa mai gaskiya gaskiyarsa. Za ku iya tafka muhawara kuma ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan lamari da hukumar 'yan sanda ta waiwaya dangane da kes ɗin Honorable Alhassan Ado Doguwar da kuma yadda ake ganin shin za a iya hukunta shi ɗin ko ba za a iya ba.